املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك باليقين بنصر الله وبالتمكين. املأ قلبك باليقين بنصر الله وبالتمكين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, 'yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, Ashikul Janna, masoyin gidan aljanna. A cikin halkan da ta gabata mun tsaya ne a inda muke magana akan cewa mutumin da yake son ya shiga cikin gidan aljanna ya kare harshen shi, bacin ya kare harshen shi, ya yi ƙoƙari ya kare farjin shi, ya kare farjin shi. Mun yi kuma ainihin magana akan mutumin da yake so, hadisin Bilal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sautin Bilal ko kuma ƙaran takalman Bilal a gaba gare shi a cikin gidan aljanna. Manzo Allah yake tambayan shi wata rana bayan sallar asuba, wani aiki ne Bilal kai wanda kake raja'in shi a wurin Allah subhanahu wataala? Da ke cewa ban taɓa yin wani tsarki ba a cikin yini ko kuma a cikin dare face sai na sallaci abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara mani in sallata. Ba wani abu bane lokacin da za ka yi alwala kawai, nafila raka'a biyu, wannan zai sa ka shiga cikin gidan aljanna. Ɗaya ne daga cikin sababobin na shiga cikin gidan aljanna. Za mu ci gaba. Abu na gaba mai sauƙi ne, yasirun lakin ala man yassarahu Allah subhanahu wa ta'ala. Mai sauƙi ne lakin a gurin mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mashi abin ya zama mai sauƙi. Subhanallah, yan uwa masu kallon, ibadu ga baki ɗayansu tawfiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Musulunci addini ne mai sauƙi, amma wasu ne suke ganin shi akwai wahala saboda ƙarancin ilimin addini ko kuma ƙarancin fahimta. Wannan abu ne, abubuwa ne masu sauƙi kawai, ka yi kaza, kar ka yi kaza, ni kuma zan baka kaza. Ka yi kaza, kar ka yi kaza, ni kuma zan maka kaza. Dan haka ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi, shi kuma me zai maka? Ya ce zan baka gidan aljanna wanda fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Da haka duk abin da kake tunani wato na jin daɗi da na kwanciyar hankali akwai shi a cikin gidan aljanna. Abu na gaba shine man sa'ala aljannata thalathan, mutumin da ya roƙi Allah a yini, ka roƙi Allah cewa baka aljanna sau uku. Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu mutumin man sa'ala aljannata thalatha marratin qalat aljanna, duk wanda ya roƙi Allah subhanahu wata'ala aljanna so uku, so uku, aljanna za ta ce Allahumma adkhilhu aljanna, ya Ubangiji ka shigar da shi wannan aljanna. Kuma haka man istajara minan nari thalatha marratin qalat an-nar, mutumin da ya nemi tsari ga wuta so uku aini Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Qalat an-nar, wuta za ta ce Allahumma ajirhu minan nar, Allahumma ajirhu minan nar, ya Allah ka tseratar da shi daga wannan wutar, Allah ka kare ni daga wuta. Kai ka faɗa da Hausa, Allah ka kare ni daga wuta, Allah kare ni daga wuta, Allah kare ni daga wuta, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna. Aljanna ce Allah ka shigar da shi aljanna. Wuta ce Allah ka kare shi daga wuta.
Wannan minti ne kwata-kwata zai ɗauki mutum ya shi? Sakon nawa zai ɗauka? Allahumma ajirni minan nar saƙon ɗaya, Allahumma ajirni minan nar saƙon biyu, Allahumma ajirni minan saƙon uku, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, saƙon uku. Amma idan ka zauna kana ya ce ku kun cika tsaini cikin addini fa, tsananin ku ayo Allah, wannan ustazan kun yi tsanani da yawa, addini mai sauƙi ne, addinin na fa mai sauƙi ne, ya kuka tsananta da kuna tsawwalawa. A tsawwalawa shine wannan a cikin wannan shine tsawwala a cikin musulunci, a ce kawai kai kaza, ba wanda zai zo fa yanzu ya buge ka. A'a, wa ɗan lokacin da kake da shi ka yi makanka ƙiyamun laili, ka makanka faɗa, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala kawai, Allah ka ban aljanna, Allah ka ban aljanna, Allah ka ban aljanna, Allah kare ni daga wuta, Allah kare ni daga wuta, Allah kare ni daga wuta. Wannan ma idan ya zo ka ce kai subhana kun cika tsawwala, wallahi kun cika tsawwala, wannan addini fa mai sauƙi ne. Wannan shine tsawwala. Allah ta'ala ya kare mu. Abu na gaba shine azzikru ba'da alwudu. Lokacin da zaka yi alwala, ka gama alwala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu mutumin da zai yi alwala sannan bayan alwalan nan ya faɗa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Babu mutumin da zai yi alwala, idan ka gama alwala ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faɗan wannan kawai kalman kaya alwala, ka gama alwala ka faɗi wannan, matsala ke cewa face an buɗe ƙofofin aljanna guda 8 ɗin nan, ka shiga ta inda kawai kake so, duk inda kake so za ka shiga. Duk kai alwala kawai ka faɗi haka, kana da wannan zamanin. Wannan zai ci maka wani lokaci za ka faɗa, idan ka faɗa za ma a gan shi a jikinka. Misali idan da ya fi muƙaddara idan har ka faɗa ainihin wa'annan addu'o'in da sauransu, za a ganin cewa wane ya kaza. To sai me? In dai za ka faɗi wannan, Allah subhanahu wata'ala kuma zai sa ka cikin gidan aljannan da ya yi maka alƙawari, to sai me? Ba sai ka faɗa ba. Abu na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Wannan sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya datar da su, sai wanda Allah subhanahu wata'ala wannan yake son su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Lokacin da mutum ya zo mutuwa, lokacin da zai bar wannan rayuwa ta gidan duniya, manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya kasance ƙarshen kalmar da zai faɗa a wannan rayuwa ta duniya shine la ilaha illallah dakhala aljanna. Wannan mutumin zai shiga cikin gidan aljanna. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa. Allah muna roƙonka, kai ne Allah ya Allah. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka wanda zai kasance akhiru kalamin fi duniya la ilaha illallah. Ka sanya mu cikin bayinka wanda ƙarshen kalman da za mu furta a wannan rayuwa ta gidan duniya lokacin da za mu batta ya kasance la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, imani. Dama mu san cewa wanda ba musulmi ba ba zai taɓa shiga aljanna ba. Aljanna ta musulmi ne, aljanna ta musulmi ne. Da haka abu na gaba shine imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma yawan aikata ayyuka na ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin alƙur'aninsa, wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Ayan Qur'ani, waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala Suka aikata ayyuka na ƙwarai a wannan rayuwa ta duniya, Allah ya ce ulaika ashabul janna, wa'annan su ne 'yan gidan aljanna, su ne ma'abota aljanna, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin gidan aljanna. Abu na gaba, yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Wannan sananne ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun faɗa wannan a baya, za mu ƙara maimaita a nan gurin, yana cewa kullukum, dukanku za ku shiga cikin gidan aljanna illa man aba, sai mutumin da yake, sai wanda yake kaif, sai wanda yake, sai wanda yake. Manzo Allah ke ce wanda ya man da'a zai shiga cikin gidan aljanna, kuma wanda ya saba mani, manzo Allah ce kai kaza, ka ce kai ni gaskiya ba zan yi ba, zamanin manzo Allah zaban, zamani na daban, ce a ni gaskiya ba zan yi. Da haka wanda ya man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya yi mani biyayya zai shiga cikin gidan aljanna, wa man asani faqad aba, ko duk wanda ya juya baya ya saba min, to wannan mutumin ya ki baya son aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba, tsoron Allah, mun faɗe shi a baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khafa adlaj, duk wanda yake jin tsoron Allah za ka yana gaggawa, yana sammako gurin ayyuka na gari. Aka yi wannan tashbih, man khafa adlaj, duk wanda ya ji tsoro za ga ya sammako. Ka ji tsoron Allah za ka yi sammako gurin aikata aikin alheri. Kana jin tsoron wani abu za ka yi sammako yanzu yanzu nan saboda ka je ka same shi. Ba za ka ce wa man adlaja balagal manzil, duk mutumin ko da ya sammako zai isa zuwa ga inda yake so. Duk mutumin da ya aikata aikin alheri ji tsoron Allah, lalle zai isa zuwa ga inda yake so. Me yake so? Aljanna. Dan ma a bayyana maka abin a fili, sai manzo Allah ke cewa ala, kai ku saurara, ala inna sila'atallahi ghaliya, ku saurara, hajan Allah fa subhanahu wa ta'ala mai tsada ce. Ala inna sila'atallahi aljanna, hajan Allah subhanahu wa ta'ala ita ce aljanna. Allah ta'ala ya samu a cikin gidan aljanna. Abu na gaba, kathratu sujud lillahi ta'ala, yawan yi ma Allah sujada, yawan yi ma Allah sujada, yawan yin sallolin nafila kenan. Saboda subhanallah, abin da kake mallaka mafi tsada a fuskanka shine goshinka. Wannan fuskan ta fi komai tsada a jikinka, amma za ka kaskantar da kanka ka zo ka sa goshinka da fuskanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Rabi'ata bin Ka'ab al-Aslami. Wannan sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi da ya zo irin wannan ya tabbata cewa wannan sahaban daga cikin Ahlus saffa ne, su ne wato fuqara ko kuma waɗanda ba su da shi daga cikin sahabban manzon Allah, suna ma kwana ne hasali a cikin masallaci. Wannan sahabi ya kasance yana yi ma manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wannan sahabi ya zo, sai manzon Allah sallallahu sai ya zo kama ainihin manzon Allah abin alwala, manzon Allah sai alwala da sauransu. Yake cewa na kasance ina kwana gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wani lokaci in zo ma da manzon Allah abin da yake yin alwala da shi, ko kuma abin da zai biya buƙatar shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana na yi haka, sai manzon Allah yake ce min salli, ka tambaye ni ya kai Rabi'a. Yanzu kai ne wani shugaban ƙasa ko wani abin da ya kira ka kana dan mishi hidima, sai yake ce mishi wani tambaye ni da abin da kake so. To wannan manzon Allah ne, ko ji saboda himman sahabbai. Aka tambaye shi, wato ke cewa manzon Allah ka tambaye ni.
Wannan sahabi sai yake ce as'aluka murafakatika fil janna, ina roƙonka in zama abokinka a cikin gidan aljanna, in kasance tare da kai a cikin gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aw ghaira zalika, ba wani abu sai wannan. Qultu huwa zaka. Wannan sahabi Rabi'a take cewa ba wani abu, a'a wannan dai shine ni nake so. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Kana son haka? Da ka taimaki kanka akan haka da yawan yin sujada. Yawan yin sujada. Kana son shiga aljanna? Wannan goshin naka kada ya gaji gurin yi ma Allah sujada subhanahu wata'ala. Kada ya gaji. Kada ka gaza. Duk lokacin da ya tabbata ana yin nafila za ka iya kai sallar nafila kai. Kada ka fasa. Kai ta yin sujada ga Allah subhanahu wata'ala. Bi idna subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala kuma zai karɓa, zai ji tausayinka, zai saka a cikin gidan wannan aljanna. Masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci zan dakata a nan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ya kai mu zuwa halaka mai zuwa. Da haka nake cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.